Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. ‘Yan uwa, barkanmu da Juma'a, Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya taimake mu baki ɗaya. A darasin da zan koya yau, zan koya darasi ne sabo yanda za ka buɗe duk wani security da aka rufe wani application a waya. A wannan channel mai albarka, a kwanakin baya ta koya yanda ake rufe duk wani sirrin bayanai na waya. Misali, kana so ka kulle waƙoƙinka, za ka sami security, to duk wanda ya ɗauki wayarka bai isa ya shiga wannan waƙoƙin ba sai ya sa security sannan zai buɗe. Sannan mun koya hanyoyi kala daban-daban yadda za ka kulle application. So a yau kuma na zo zan koya wannan darasi yadda duk wani wanda ya rufe wannan security za ka iya buɗewa. A saboda haka wannan channel mai albarka, idan kuka lura, tana koya abu biyu. Na farko za ta koya ma yadda za ka rufe, na biyu kuma za ta koya ma yadda za ka buɗe. Saboda haka kaga ya kamata a ce ka taɓa alamar subscribe, domin da zarar mun ɗora sabon shiri kai ne farkon kalla. A saboda haka sai ku biyo mu. Kafin mu shiga cikin darasin namu, ina roƙon duk wanda bai subscribe ba sai ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma ka yi mana liking, sannan ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da duk wani chatting da kake yi. Na gode. Da farko dai zan fara nuna muku duk inda na sa security da kuma yadda zan nuna muku yadda ake cire security, sai ku biyo mu. Misali na farko, na nuna yadda idan za ka buɗe kan wayarka, idan za a buɗe dole sai an sa security kamar haka kenan. Idan kun lura, nan file ne, kana taɓa dole zai baka dama sai ka sa security za ka buɗe. So idan baka sa security ba, wajen ba zai buɗe ba. Haka wajen waƙoƙi idan ka zo, haka wajen hotuna da wajen bidiyoyi ko kuma wani abubuwa da duk wani application da ake kulle. A misali, wajen bidiyoyi kana taɓa shi ma ba zai buɗe ba sai ka sa security. So a kwanakin baya duk mun koya inda ake sa waɗannan security. So a yanzu kuma hanyoyi zan koya guda biyu wanda duk wanda ya sa wannan security za ka iya buɗewa. Da farko ne, in dai ka tarar da waya tana da irin wannan security, hanya ta farko da za ka bi wajen buɗewa shine za ka shiga setting akan wayarka. Za ka shiga setting akan wayarka. Bayan ka shiga setting akan wayarka, sai ka nemo app and notification, ko kuma a wata waya kuma za ga an sa application. Ana taɓa sai ka nemo sunan security da aka sa. Misali, idan kun lura, wancan security da muka sa shine bolt. So kana sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa zai buɗe haka. Bayan ya buɗe, sai ka nemo storage. Kana neman storage sai ka taɓa clear storage ko kuma clear search. To idan ka taɓa nan, sai ka je ka gwada buɗe wannan abin da aka rufe. Sai ka zo ka ƙara gwada buɗe wannan application ɗin da aka rufe, misali files. So idan kun lura, bai buɗe ba. So hanya ta biyu inda zaka bi shine zaka je Chrome ko Opera ko kuma ta UC Browser. Bayan ka buɗe browser, UC Browser ko Chrome ko kuma Opera, zaka rubuta file. Bayan ka rubuta file, sai ka taba alamar colon. Bayan ka taba, sai ka slash slash guda uku. Bayan nan sai ka rubuta SD card. Bayan ka rubuta, sai ka yi searching. So kana searching, duk wani bayanai na wayar zai buɗe. So kamar yadda kuke gani, nan kan wayar ne. Idan kun lura, a can da za mu hau kan waya ya ce sai mun sa security. So kamar yadda kuke gani, ga nan kan wayar ya buɗe. So misali, kana so ka ga hotunan wayar, amma kuma a can ka je ya ce dole sai ka sa security. So a nan sai ka nemo inda hotunan suke. So idan kun lura, DCIM ɗin nan folder ce ta hotuna. So misali, sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa, za ka ga nan duk foldoji ne, duk hotuna ne a cikin nan. So misali, kana so ka ga duk wani hoto da aka ɗauka akan wayar, kyamara kenan, sai ka taɓa kyamara. Bayan ka taɓa kyamara, hotunan za su buɗe. So anan za ka iya taɓa duk wani hoto da kake so ka gani, zai buɗe ba tare da ya tambaye ka wancan security ba. So haka duk wani hoto da kake so za ka iya taɓa ka buɗe, kamar yadda kuke gani haka. Duk wani hoto da kake so ka gani, kana taɓa nan zai buɗe. Haka bidiyoyi ma, za ka iya zuwa folder videos. Bayan ka je folder videos, za ka taɓa ka buɗe, shi ma zai buɗe ma. Misali, sai ka je ka nemo videos.
Bayan ka nemo videos kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka ga bidiyoyi a nan. So za ka iya taɓa kowanne ka buɗe ka gani. Kamar yadda kuke gani, nan bidiyon kan wayata ne. So haka da zarar can ka je ya nuno mai kasa security, kana zuwa nan kana taɓa zai buɗe ba tare da ya tambaye ka security ba. To duk wani abu da kake so ka gani, hotuna ko videos ko kuma wani abu haka, zaka iya zuwa. Misali kana so ka gani ɓangaren Xender, shi ma ka nemo Xender. Bayan ka nemo Xender a nan, ita ma ka iya taɓa sai ka buɗe duk wani abu da kake so. In waƙoƙi kake so ka ji, in application ne, in hotuna ne, in videos ne da aka turo ta Xender, duk za ka gani. Kamar yadda kuke gani nan, duk waƙoƙi ne. So wannan hanya ita ce hanya mafi sauƙi da za ka ga duk wani sirri wanda mutum ya kulle a wayar shi, amma za ka iya zuwa ka gani. Misali ka je buɗe gallery nashi ko kuma photos, ya sa security akan abin. So kana zuwa nan yanda muka yi, za ka buɗe ka ga duk wani abu da kake so ka gani, haka videos, haka duk wani abu da ya kulle. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana liking, sannan ku yi mana share. Nagode.